A kowane zamani akwai labarai ko kuma alamomi da sukan wuce, amma sukan koyar da darussa, tunatar da tarihi da kuma girgiza zukatan al'umma. A cikin tarihin Arewacin Najeriya, ba wata alama da ta fi bayyana ƙima da darajar birnin kamar ganuwar birnin Kano. Wannan katanga ba kawai gini ba ne da aka yi shi da ƙasa da tubali, illa alamar daular siyasa, tsaro da kuma al'adu, wadda ta ɗauki ɗaruruwan shekaru ana tunƙaho da ita. An fara gina ganuwar ne tun a ƙarni na 11 lokacin Sarki Gijimasu, wanda ya yi mulki daga shekarar 1095 zuwa shekarar 1134. Wannan katanga ta kasance kariya ga birnin daga hare-hare da faɗan ƙabilu da aka yi fama da su a wancan zamanin. Sai dai a ƙarni na 15, Sarkin Kano Muhammad Rumfa ne ya kammala ginin ganuwar cikin girma da salo, ya kuma ƙara mata ƙarfi da ƙima a lokacin mulkinsa. Ganuwar tana da tsawo sosai, tana zagaye da tsohon birnin Kano gabaki ɗaya. Tsawonta ya kai kusan kilomita 14, kuma tana da ƙofofi fiye da 15, wanda kowanne ke da sunan yankin da yake ko kuma wata alama a yankin. Misali kamar Ƙofar Nasarawa, Ƙofar Mata, Ƙofar Waika, Ƙofar Kabuga, Ƙofar Dawanau da dai sauransu. Ƙofofin suna da mahimmanci domin suna aiki ne a matsayin hanyoyin shiga da fita da kuma gurin tarbar baƙi da 'yan kasuwa. A lokacin duk wanda ke son shiga birnin Kano sai an tantance shi a ƙofar gari, kuma wannan tsarin na taimakawa wajen kariya daga hare-hare, yaƙi da fashi da makami da kuma kula da zaman lafiya. Sannan ganuwar tana da masu gadi da ke sintiri da bindigogi ko kibiya domin kariya. Ba iya tsaro ganuwar Kano ke bayarwa ba, ta zama wata alama ce da take bayyana cewa Kano birni ne mai daɗaɗɗen tarihi, ginshiƙin siyasa da kuma ilimi, kuma har yau tana janyo hankalin masu yawon buɗe ido, masu binciken tarihi da ɗalibai daga ciki da wajen Najeriya. A yau, ko da yake wasu sassa na ganuwar sun lalace saboda canjin zamani da yawan gine-gine, amma Hukumar Tarihi ta Ƙasa tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano suna ƙoƙarin gyara da riƙe ganuwar a matsayin gado na tarihi. Ganuwar birnin Kano ba kawai bango ba ne, illa shaidar ginin tarihi, tsaro da kuma ƙarfafa daula. Ita ce alamar cewa Kano birni ne na ginshiƙin daular Arewa da al'adun Hausawa tun a zamanin da. Sunana Aisha Ahmad Iguda, nake cewa ku ci gaba da bibiyar shafinmu na DTV Hausa domin samun ingantattun abubuwan da suka faru a Najeriya da ma duniya baki ɗaya.